Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.
Badariya, babi na 16. Bismillahir Rahmanir Rahim. Har hall ɗin aka kai mu lokacin mutane sun cika makil. Bayan mun shiga ne Malama Juwairiya ta buɗe taro da wa'azi, gaba ɗaya hall ɗin baka jin komai sai sautin muryanta. Duk jikina ya mun sanyi yadda take mana bayanin daraja irin namiji. Lokaci ɗaya na ji hawaye ya zubo min domin tunawa da ni da wancan satin mijin ƙawata Fauziya. AA Usman ya rasu a hatsarin mota hanyar ta dawowa daga ɗaurin aure da ya je Azare. A cikin zuciyata ce, Allah sarki Fauzi, lallai kin yi rashin abokin rayuwa. Duk auren nasu bai wuce 2 years ba fa. Allah ka ba mu zaman lafiya da mazajenmu, Allah ka sa mu yi rayuwa mai tsayi tare da su. Kawai sai ji na yi bestie ta ce amin. Da sauri na ɗaga kaina na kalle ta, sai ta saka ta ta share min hawaye na ta ce, insha Allah za mu yi rayuwa mai tsayi da su. Na san rasuwar mijin Fauziya AA ya ɗaga miki hankali. Ba komai, insha Allah za muna saka ta cikin addu'a mu ta mai da hankali. Kin ga su Ummi idan sai yana kanmu. Ina ɗaga kaina kuma muka haɗa ido da Ummi na, kawai sai na samu kaina ina mata murmushi. Ita ma martani ta maida min. Har 10:30 na dare ya wuce ban ji bestie ya ce ban gashi ya iso ba, sai na ji ban ji daɗi ba ko kaɗan. Haka na tashi na shirin kwanciya, na shiga ɗakin kusa da bestie na kwanta. Ita kuma banda hira da friends ɗin mu babu abin da suke yi. Ko ta kansa ban ba, na kwanta na rufe idona. Ana sallan asuba muka tashi muka yi sallah. Ina kan sallah ya sai wayan bestie ya shigo min. Ina kallo kamar ba zan ɗauka ba, don gaskiya jiya raina ya ɓaci na rashin zuwan shi. Amma wata zuciyar ta kwaɓe na ce abin da zuwa an jima kaɗan na zama wanda kin shi ma. Ɗauka ne kawai na yi shiru. Jin na yi shiru ban ce komai ba sai ya yi ɗan murmushi amma mai sauti ya ce, ai min uzuri, wallahi beauty zazzaɓi ne ya rufe ni. Da na sha magani ban san na yi bacci ba sai after 1 na tashi. Ke ma kin san ba zan iya yin zuwa ganin ki da gangan ba, domin kin fi kowa sanin hakan. Ajiyan zuciya na yi sannan na ce, good morning my nurul qalbi. Rufe ido na yi kamar muna tare saboda wani irin shauƙin so nake ji a wannan lokacin. Dan gaskiya ban san ina son bestie ba sai kwanan nan. Murmushi ya ce, ban san yaya zan gaya miki irin farin cikin da yau nake ji ba gaskiya. Dariya ne na ce, haba sweet love, ni na ɗauka mata za ka yanzu za ka zo na ganka. Ni wallahi ba zan iya jira sai ka dawo ba, kai ka zo kafin ku tafi ka kwalliya ta, na faɗa ina mishi kukan shagwaɓa. Dariya ya ce zai biyo ya gani. Baby na, yau zan sha shagwaɓa kamar na taho na ganki nake ji, amma ba kuma yau da insha Allah zan dawo a rayuwar farin ciki domin kasancewa tare da abin da na fi so a rayuwata. Ya faɗa yana jan iska a bakin shi. Hira muka yi ta yi har wurin ƙarfe 7 sannan aka ce na fito na yi wanka. Haka muka yi sallama kamar ba mu ke aka bar mu akan wayan ba. Ina wanka muka saka dogayen rigunan atamfa na sufa. Daidai lokacin su Hamma Wale suka fito za su wuce kafin madaki. Gaishe su na yi, Baffa yana cewa, kai amarya kin yi kyau kamar ba gobe. Wannan ai sai a ce ba kanwar Sadiq ba ce tsabar kyau, domin gaskiya babu haɗi ta wajen kyau, ya faɗa yana dariya. Hamma Sadiq ya harare ne yana cewa, kada ma ki yadda yarinya, don wallahi dariya za a miki, banda ke ina kika taɓa ganin bakar amarya ta yi kyau. Murguɗa mishi baki na yi na wuce cikin gida don ganin Hamma Khalifa ya fito. Dan ni shi ma shakkan shi nake yi saboda rashin sake fuskan shi. A can gidan su Besti kowa ya shiga mota domin wucewa wurin ɗaurin auren. Gida da su Abdullahi tun 9 suka wuce da baba, kasancewar 11 za a ɗaura auren. Kowa ya kwalliya mai kyau. Can na hango Besti ya sha farar gezina sai walƙiya yake yi. Side ɗin mama ya wuce cikin sauri, yana shiga falon aka fara ga ango ga ango, yana dariya ya gaida kowa. Sannan ya wuce ɗakin mama. Akan bedside drawer ya hango mama zaune ƙasa, kuma Umma ce ke breakfast. Har ƙasan ya durƙusa ya gaishe ta, tana fara'a ta shafa kanshi. Ta ce, Allah ya ba da sa'a mai gida na, Allah ya sa a dace, Allah ya sa a gama taro lafiya. Da farin ciki ya amsa da amin, sannan ya ƙarasa bakin gadon inda Anti Fanna da Anti Falmata suke zaune. Sun su ma har ƙasa ya durƙusa ya gaishe su, fuskan su ɗauke da fara'a suka amsa mishi. Tashi ya ƙarasa gaban mama ya durƙusa ya ɗaura hannun shi duka biyu kan cinyar ta ce, sweet mom, an tashi lafiya? Mama bata amsa mishi ba, sai ya ɗauki kanshi ya kwantar kan cinyanta. Ya ce, mama, na san irin soyayyar da ke tsakaninmu da ke babu mai iya raba mu sai Allah. Amma ba yi ɗan adam ba, ki saka a ranki ni ɗanki ne mai biyayya. Wallahi kullum zuciyata ba ta da sanyi akan wannan al'amarin, amma babu yadda muka iya da abin da Allah ya aiko. Kawai ki mun addu'a. Tashi ya kama hanyar fita, bai ce kowa komai ba har sai da ya je bakin ƙofar tagon. Ya waiwayo ya kalli mama ya ce, mama, a mana addu'a sai mun dawo. Sannan ya juya ya fita idan shi cike da hawaye. Yau ranar auren shi, amma mama ba ta farin ciki da auren. Suna shiga motan ya juya ya kalli Hamza abokin shi ya ce, dan Allah mu bi gidan sun Riya, zan ba ta sako. Hamza hararen shi ya ce, ka san saura mota uku ne kawai, kowa ya tafi, abu kawai zan ba da moce.
Wajen 10:15 sai ga wayan Bestie akan na yi sauri na fito don kowa ya yi gaba, kusan su kaɗai ne ba su wuce ba. Jiki na rawa na fito, amma kafin na ƙarasa ya sauri ya buɗe motan ya fito zuwa inda nake. Yana zuwa ya ce, "Baki taɓa min kyau irin na wannan rana ba, kuma har abada ba zan taɓa daina ganin wannan kyawun a idona ba." Ya miƙo min wata diyar ya ce, "Ki ɓoye min beauty, bayan auren mu hankali ya kwanta zan karɓa. Kada fa ki buɗe min sirri na," ya faɗa yana dariya. Ni ma dariyar na yi na ce, "Allah ya kai ku lafiya." Ganin ya juya da sauri ya shige mota. Baba ne yake magana da Yusuf abokin Hamma Umar cewa ya aka yi su Baba Gana suka so makara ne. Yana kallon agogon hannun shi yana cewa, "Kira shi mana Yusuf, mu je ina suka tsaya ne, saura 15 minutes a ɗaura fa." Yusuf yana ta kiran nan ba amma ba a ɗauka ba. Can sai ga Abdullahi da sauri ya zo wurin da Baba suke tsaye da su Yusuf. Da sauri ya riƙo hannun Baba ya ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Baba, yanzu wani abokin su Hamma Baba Gana ya kira ni, ya Hamma sun samu accident a hanya." Kuma hannun shi Baba da ƙarfi ya ce, "Kira shi ka tambaya min yaya Baba Gana nawa yake." Wayan Abdullahi ne ya shiga ringing, da sauri ya ɗauka yana ce, "Hello Salisu, yaya kuna ina ne? Fatan dai babu wani matsala mai girma ko mu ma ga mu nan zuwa." Sai kuma na ji ya ce, "Inna lillahi." Da yake zuciyata a cikin rauni take, sai in ji na kasa sauraron abin da za su ce da kyau saboda alhinin rasuwan Aliyu da na ke ciki. Abu ɗaya kawai na ji ya ce, "Abokin Baba Gana ɗaya ya rasu, ko waye, Allah dai ya sa ba Hamza ba ne." Baba ne ya matso kusa da Abdullahi, gaba ɗaya ilahirin jikin shi rawa yake yi. Riƙo hannun Abdullahi yana cewa, "Me kaji sun ce yan biyu?" Rungon Baba Abdullahi yana ƙara sautin kukan shi. Lokaci ɗaya Baba ya ji hankalin shi ya nemi burkicewa. Riƙo Abdullahi ya jikin shi sosai, ya rasa kalma ko ɗaya da zai fito a bakin shi. Abdulrahman na ganin mutane sun ɗago shi ana neman motar da za a saka shi, domin daga dukkan alamu su ma ya hankali a tashi. Baba ya dubi Yusuf ya ce, "Wai me yake faruwa ne, Yusuf?" Da sauri Yusuf ya matsa kusa da abokin Abdulrahman yana tambayan shi abin da ya faru. Daga nesa na hango Abba yana sauri, hannun shi riƙe da na Abban Bichi, suna tahowa inda su Baba suke. Abba ne ya riƙo hannun Baba yana faɗin, "Alhaji, kada ka ɗaga hankalinka, dole mu rungumi abin da Allah ya aiko mana hannu bibbiyu. Ya za mu yi Baba Gana? Lokaci yayi, yanzu sai mu yi sauri mu wuce Bauchin. Ba na fahimta fa abin da kuke faɗa," in ji Baba da yake riƙe da Abdullahi har lokacin, kuma daga dukkan alamun Baba ya shiga ruɗani ne. Kafin ka ce komai har gurin ya ɗauka da batun hatsarin su Baba Gana da kuma rasuwar shi. Babu ɓata lokaci taron ɗaura auren ya fara watsewa, domin dukkan ilahirin jama'ar wurin mota kawai ake shiga ana komawa Bauchi. Gaba ɗaya haraban Special Hospital Bauchi cike yake makil da motocin 'yan ɗaurin aure, wanda ya riƙe kiɗe yanzu ya koma na karɓar gawan su Baba Gana. Allahu akbar, kullu nafsin za'iqatul maut. Dama duk mai rai sai ya ɗanɗana zafin mutuwa. Yau kuma an waye gari da raɗaɗi da ciwon mutuwar Baba Gana Nuhu Jama'are, wanda ya rasu a tafiya ɗaurin auren shi da Fatima Badariya. Da yake Baba Gana mutumin mutane ne wanda zan iya cewa duk gidansu babu wanda ya kai shi yawan jama'a da abokanai. Shi dai Baba Gana mutumin mutane ne. Babu ɓata lokaci aka wuce da gawan zuwa gidansu da ke GRA. Tunda Besti ya shiga mota suka tafi, na ji zuciyata kamar za ta tarwatse. Haka kawai na zazzaɓi yana shirin kama ni. A cikin hankali da natsuwa na wuce gidanmu, kai tsaye ɗakin abbana na buɗe na shiga na kwanta, domin bayanin gidan namu ya yi yawa. Ko minti 20 ban yi da kwanciya ba na ji gabana yana ta faɗuwa. Lokaci ɗaya na ji babu abin da nake so sai kawai na ji muryan Bestina. Da sauri na ɗauki wayana da nufin da neme shi, sai in ji gabana yana faɗuwa, ba zan iya kira ba. Komawa ne na kwanta, amma sai in ji ba zan iya hassala komai ba. Sake tashi ne na zauna na zuba a ƙasan ɗakin ido, na rasa tunanin me nake yi. Ƙaran buɗe ƙofar ɗakin ne yasa na maida ido na bakin ƙofar. Ummi na gani ta shigo tare da anti na. Kallo na anti ta yi, ta ce, "Auta, nan kika dawo nan hayaniya muke wa ko?" Ta faɗa tana ajiye kulan da ke hannunta. Ban san me nake ji ba a raina, kai samun kaina na yi da fashewa da kuka, wanda dukkan su sai da suka dawo da kallon su kaina. Anti ne ta zo inda nake, ta jawo ni jikinta ta rungume ni, tana cewa, "Habariya, ke da yau shine rana mafi ranakun girma a wurinki da zaki yi sallah ki miƙa Allah godiyanki, amma sai ki nemi ɗaga mutane hankali." Samun kaina kawai na yi da cewa, "Anti, gaba na ke faɗuwa, ki kira min wayan bestie na in ji muryan shi don Allah, ko hankali na zan kwanta." Ummi ce ta yi tsaki ta fita a ɗakin tana ta, "Na ɗauka rabuwa da iyayenki da ƴan uwanki kika yi, ashe ke can ta mijinki kike yi. To Allah ya shirye ku yaran yanzu." Ko kula ta anti na ba ta yi ba, ɗaukan wayan ta yi da niyan za ta kira shi. Daidai lokacin wayan ta yi fara ringing, ganin namban gida ɗaya saka ta ɗauka da sauri tana ta, "An ɗaura ni gida da ƙarfi yake faɗa, anti mun shiga uku, Hamma Baba ganin mu yayi azzan ya rasu anti. Wayyo, mun rasa ɗan uwanmu anti, haba Da ya ihu yake mata kamar zai fasa mata dodon kunne. Sandarewa anta ta yi na zuwa wani lokaci, dukkan idanuwanta a zare suke kamar wata zarariya, kuma sai ta fasa wani irin ihu wanda sai da ilahirin gidan ya ɗauka, sannan ta koma ta yi shiru kamar mai tunani. Da sauri Ummi ta shigo ɗakin tana faɗin, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haba Fatima, ke da zaki yi addu'a mai ya kai ki da ihu kuma?" Ta faɗa ita ma tana fashewa da kuka amma marar sauti. Da sauri ta rungume tana faɗin, "Ki dinga faɗin inna lillahi wa dariyana." Ni dai dukkan su ƙura musu ido na yi don ban fahimci me suke faɗi ba, amma cikin zuciyata cewa nake, halama mata hana Besti ya aure ni, lallai matar nan tsinanniya ce. To komai masifar ta da bala'inta sai na aure Besti, don bana jin zan iya rabuwa da shi ko shi ya shirya rabuwa da ni. Kuma hawaye na kan zuba min a ido na wanda ko ɗaya na rasa dalilin shi. Muna cikin haka sai ga Momi da bataliyan gidanta duk sun shigo, sai suka kuka suke yi. Da gudu Besti ta yi kaina tana, "Wayyo, wayyo Besti, mun yi rashin Besti Baba Gana a ranar da muka fi bukatan shi a rayuwarmu." Miƙewa na tsaya ina kallon ta, ce, "Maman shi ta hana ya aure ni ko?" Kowa daga ido yayi yana kallo na. Anti ce ta dawo da ni kan cinyar tana kuka ta ce, "Riya, dama hana auren ta yi aka fasa ya fi min sau dubu, amma yau mun yi rashin ɗanmu mai son zumunci, ɗanmu na gari mai halin dattako Badariya. Yau Allah da ya fi mu son Baba Gana ya karɓi abin shi a lokacin da muke tsaka da ƙaunar shi." Ba su ankara ba kawai sai suka ga na suma musu gaba ɗaya. Ɗakin ya sake hargitsewa da kuka. Da ƙyar suka samu na farfaɗo, amma ban sake cewa in ba bare in kawai bin kowa nake yi da ido. Anti ce ta ɗauke mu cikin motanta muka wuce gidanta. Momi ma ta ɗauki su Besti suka wuce ana a nata motar. Kafin ka ce mai ƙofar gidan ya cika bakil da mutane, da ƙyar muka samu hanya muka shigo gidan. Kowa ka dubi fuskan shi kuka yake yi, ba maza ba ba kuma mata ba. Haka muka shiga har falon site ɗin mama. Umma ce riƙe a hannun Anta Fanna, banda salati babu abin da take yi. Gaba ɗaya falon baka jin kukan wani ko wani, duk ya kace mai da kuka. Mama na hango da a ƙasa kusa da kafan Anta Mata ta riƙe kirjinta sai kuka take yi tana faɗin, "Baba Gana, na yafe maka, ashe dama mutuwa za ka yi ka bar ni, me yasa maka magana ba tun da ka shigo? Wayyo Allah na, na rasa ɗana mai tsananin ƙaunata da yi min biyayya. Allah na tuba ka yahe min abin da na yi wa ɗana. Na bar shi ya auri wacce yake so, ko sun kai guda huɗu ne ƴan uwan Fatima. Wayyo Baba Gana na." Ko mu samun wuri yayi zauna suna ta kuka, amma ko alamun hawaye babu a idona. Na samu na zauna ma a wannan lokacin, amma abu ya faskara, na rasa me nake ji a lokacin. Kai yabinsa nake yi da kallo. Anti Fanna ce ta taso ta zo ta rungume jikinta tana kuka tana cewa, "Badariya, mun yi rashin Baba Gana. Yau kan ya tafi ya bar mu a lokacin da muka fi bukatan shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Umma ce ta rungume ni tana faɗin, "Ki kuka yar nan, kada ya kume miki a zuciyarki. Tabbas Baba Gana ɗa ne da ya haihu, kuma mun yi rashi mai girma yau a cikin zuriyarmu. Don babu tantama ina son Baba Gana sama da 'ya'yan da na haifa a cikina." Lokaci ɗaya na dinga jera ajiyan zuciya kamar zuciyata zai fashe nake ji. Da sauri an tafan mata ta miƙo min gorar ruwan faro tana kuka ta ce, "Ki sha Badariya, tabbas yau kin yi rashi ke ma mai girman gaske, don jiya Baba Gana yake gaya min irin tsananin ƙaunar da yake miki da irin burukan da ya ci akan ki idan ya aure ki." Ni dai babu abin da nake yi sai kallon mama, kuma ko za ka yanka ni ban san kallon ta nake ba. Haka an nake zaune mata ke ta shigowa, kowa ta shigo sai ka ji tana faɗin halin Baba Gana masu kyau. Ban fa minti 40 ba sai ga Abdullahi da su gida da sun faɗo fadan, kowa kuka yake yi. Da sauri aka tafi aka rungume su. Abdulrahman kan cinya Umma ya kwanta yana, "Umma, hamma na, hamma na, yau ya tafi ya bar mu. Dama jiya ya ce ya ba mu amanan maman shi a duniya, ita da Riya, baya son ya saba wa kowansu. Dan Allah mu kula mishi da su. Wayyo hamma na, dama tafiya zaka yi ka bar mu." Khalifa ne ya zo har inda nake tsuguna ya riƙo hannuna ya ce, "Addariya, addu'a kawai hamman mu yake buƙata daga gare mu. Jiya ya ce min idan Allah ya nufa ya aure ki, sai ya nuna a duniya ba mace mafi girma da daraja a wajen mijinta sama da yadda zai nuna miki. Idan kuma ta Allah ta kasance bai aure ki ba, to ya ba mu amanan ki dukkan masoyan shi, ya ce mu kula mishi da ke har ƙarshen rayuwar mu." Sannan ya tashi ya koma gidan mama ya dafa cinyanta yana kallon idon ta ya ce, "Tabbas mama kin yi rashi mai girma a duniya. Kullum hamma na yana gaya min babu abin da yake so sama da ke, kuma babu abin da ya damu da shi sama da ke. Amma a daren jiya sai ya ce min, 'Khalifa, kai yaro ne, amma zan gaya maka wani abu. Duk ran da aka ce na mutu, to ka ci gaba da kula min da mama na kamar ina raye, kuma ka ce mata ta yafe min duk wani abu da na mata a rayuwa. Ka ce na ta idan aure na da Badariya zai zama abu mafi girma da ba za ta yafe min ba, to ina roƙon Allah albarkacin biyayyen da nake mata kada ya bani daman yin wannan auren." Amma yau da safe sai ya ce min tun da ya ga har yau ba a fasa ba, yana ji a ran shi wata ran mama za ta soriya. Yana farin ciki ya ce min yau ya tashi da wani irin farin ciki.
Ko halin yana dawowa daga ɗaurin auren, mama za ta kira shi ta ce, "Baba Gana na yafe maka duniya da lahira. Saboda haka mama, kin yi rashin Hamman mu mai tsananin ƙaunar kiyo dai kam ki yafe mishi saboda Allah." Gaba ɗaya falon kuka ake yi, gida ɗaya na kan cinyan anti, sai ya juya kan shi yake yi kamar shi ma mutuwan zai yi. Ana haka su baba suka taho da gawan Baba Gana. Ba ɗauki lokaci ba aka mishi wanka cikin gaggawa, sannan aka aika mama su zo tare da ni mu mishi addu'a na ban kwana. Mama ce da Umma suka fara zuwa kan shi. Mama ta tsuguna tana, "Babana, na yafe maka duniya da lahira. Dama haka mun komai ba, ni ma ka yafe mun, ka ji ɗana," ta faɗa tana jero mishi addu'a. Baba ne ya zo ya ɗaga ta yana, "Ya isa haka Zahara." Mama tana kuka tana riƙe da baba tana, "Wayyo Alhaji, ban yi ban kwana da shi ba ɗazu, amma wallahi har cikin raina na yafe mishi, domin ko ya yi min biyayya yaron nan." Umma ce ta zo ta dubi fuskan jikanta tana share hawaye ta ce, "Allah ya haɗa ka da mala'ikun rahama Baba Gana, Allah ya karɓi bakuntanka, Allah ya maka rahama, Allah ya sa halinka na gari ya bi ka har inda yake." An ta fanna ta ijiye ni, sai a sannan na ji wani ƙarfin hali ya zo min. Ina kallon fuskar shi wanda ya kaman yana bacci, na ce, "Tabbas mutuwa wa'azi ce kuma ba a sabo da ita. Baba Gana, baka yi gaggawan tafiya ba kuma baka yi jinkiri ba. Inda ka fito, ko yau ko gobe ko anjima ko yanzu yanzu, dole mu ma za mu tafi idan lokacin mu ya zo. Kai ma yau ne naka lokacin ya zo. Allah ya ji kanka Baba Gana, Allah ya sa mutuwar ka ta zama hutu a gare ka." Kallon shi ne sai na ji kamar zai amsa min, amma babu, wannan ya wuce tsakanin mu kenan har abada. Tuno shi ne kwanaki da yake ce, "Bestie, da a faɗa min an fasa auren mu gwara na bar numfashi, dan ba zan taɓa rayuwa babu ke ba har abada." Dago kaina ne ina bin kowa da kallo, wanda sai a lokacin na ji hawaye yana bin kunci na. Ido na bai sauka akan kowa ba sai akan fuskar Yusuf abokin Hamma Umar da yake ta share hawaye. Cije leɓe na na yi, sannan na dubi fuskar gawan bestie na ce, "Hamma Yusuf, kai kan kasan ina son Baba Gana ko?" Jera kan shi gefe yana share hawaye, bai ce min komai ba. Dagowa ne ina kallon Abba na ce, "Abba, ka ga gawan wanda zan aura, kuma kai ma ka san ina son shi sosai ko Abba?" Na dawo da kaina daidai fuskan bestie na ce, "Ina son ka mijina. Na san an ɗaura auren kuma babu wanda isa ya ɗauke min kai, ka ji mijina? Ina son ka, zan zauna da kai yau a nan wurin," na faɗa ina kifa kaina a kan shi. To mai saurare, kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa.
Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da telefon Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.